Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai magana El Yakub Salis. A cikin bidiyon nan namu na yanzu, insha Allah zan nuna mana process ɗin yadda mutum zai depositing a cikin Future Health ɗin shi Woodpecker application nasa, sannan kuma da yadda zai withdraw. Sannan kuma zan nuna mana yadda za ka yi setting na withdraw password ɗinka da kuma linking na phone number ka. I hope kun fahimta. So da farko mutum zai zo shiga cikin wannan application ɗin nasa. Na ce muku idan application nan baya buɗuwa, na ajiye muku link ɗin sabo wanda aka yi updating ɗin shi a duka group ɗinmu. Sannan idan har yanzu still naka baya buɗuwa, ka min magana ta WhatsApp. Da farko mutum zai zo shiga cikin wannan Future Health nasa. So da ka shigo, za ka zo ka taɓa wannan abun don ka cire shi a fuskan screen ɗin wayanka. So abu na farko da mutum zai zo ya taɓa mine. Idan ka zo ka taɓa mine haka, zai buɗe maka. So kamar yadda kuke gani, wannan shine balance ɗinka wanda baka already baka investment da su ba. Kun gane? Wannan kuma wallet balance ne na W USDT W ɗinka. Misali, reward ɗin da ake baka na USDT W, idan an sauke maka na ranar, a nan za ka zo ka gan shi. Nan kuma balance ne na WP, wannan coin ɗin nasu wanda ya rage mu sauran abin da nake da shi. So da farko mutum zai zo shi nan gurin, shi ne gurin da ake yin deposit. Da farko za mu fara making ɗin deposit, sannan mu zo mu nuna inda ake yin withdraw. So kamar yadda kuke gani, wannan address guda biyu su ne address ɗin ukun nan kai. Wannan na Ethereum ne, ma'ana USDT Ethereum Network. Wannan kuma na TRC20, wato USDT amma TRC20 Tron Network kenan. Wannan kuma ta BSC. So kamar yadda na faɗa muku, na BSC ya fi sauƙin charges a nan gurin. Mutum zai yi copying ɗinsa, musamman in daga Binance zai turo ko daga Trust Wallet. Ka ga yanzu da na yi copying ɗin address nan, to zan je directly cikin Binance ɗina sai in turo dalar da nake da shi. So kamar yadda kuke gani yanzu, ga ni a cikin Binance ɗina. A haka yanzu zan yi withdraw ɗin wannan dala ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga ta a wallet ɗina. Ai idan muka taɓa nan, za ku ganta a cikin wallet ɗina. Kun ganta guda 219. So idan muka taɓa nan gurin, za mu taɓa withdraw ne. Idan muka zo sai mu taɓa send via crypto network, sai mu taɓa haka. Idan muka taɓa, sai mu zo sai mu pasting ɗin wannan address ɗin da na kawo, da na kwafo daga cikin Future Health ɗina, sai in danne gurin da hannuna, sai na pasting ɗin shi. Bayan na yi pasting, sai in zo sai in taɓa nan gurin, sai in zaɓi network. Kar ku manta BEP20 shi na kwafo. Idan muka yi minimizing muka koma, za ku ga cewa BEP20 muka kwafa. Kun gani, BSC. Wannan shine BEP20. So sai ka zo nan gurin ma, in ka taɓa nan gurin, sai ka ɗauki wannan na BEP20 na farko, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka yo ƙasa, sai ka zo ka saka adadin da za ka saka. To ni duka zan saka, sai in taɓa max, sai ka taɓa withdraw. Kamar yadda kuka saba dai, yadda kuke making na withdraw ɗinku daga Binance zuwa cikin koma wace wallet ɗinku ne, haka za ku yi wannan process ɗin zuwa cikin Future Health naku. So kamar yadda kuke gani yanzu, zan yi making na transaction ɗina. Zan ɗauko OTP na Gmail daga farko, zan taɓa, in suka bani shi sai in ɗauko in sa. Sannan zan ɗauko Gmail OTP na phone number shi ma. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya shigo message ɗin. Zan yi scrolling, in zo in kwafe shi daga nan, sai in yi minimizing in koma, sai in zo sai in yi pasting ɗin shi. Shikenan, sai na phone number. So na phone number idan ya zo shi ma, za ka taɓa nan gurin, za su tambaye ka text ne ko ta message ko ta WhatsApp. So yanzu sun yi update, har ta WhatsApp suna turo OTP. Gaskiya gwanda ka yi ta WhatsApp ɗin ma, saboda yanzu haka ina taɓa, kafin na je cikin WhatsApp za ku ga sun tura mun OTP nan. Dan yana riga ka zuwa ma. Yanzu bari ku gani. To yanzu bari ku gani. Ina shigowa cikin WhatsApp na, kun kalle shi, kun gan shi har ya shigo. Kana shigowa za ka kalli shine message naka na farko a WhatsApp. For example, za ka ga wata number ta ma magana, ka gani, New Hope. So kana taɓawa za ka kalli OTP. Wannan duka OTP na history ne na withdraw. Sai ka copy, sai ka zo sai ka saka musu shi. Kana sawa za ka ga withdraw ɗinka successful ya tafi. So kun ga na yi making na withdraw ɗina na $219. So pending ɗin jiran shi 2 minutes ne. Za ka ɗan jira shi, za ka koma cikin Future Health ɗinka. Wannan ba kamar Catly ba ne ko depositing na wasu platform wanda in ka yi deposit sai ka zo ka taɓa musu wani guri ka yi confirm. No, kawai in dai ka turo address ɗin nan zai tafi. Kun ga ainihin balance ɗina $68 ne da ni. So bari mu jira shi ɗan minti 2, za ku ga zai zo ya adding da nan gurin. Ina da $64, in ya zo ya adding da 219, kusan zai kama 284 kenan. So bari mu ɗan jira shi, zan ɗan dakatar da bidiyon na minti 2. So kamar yadda kuke gani, za ku ga har depositing ɗina ya sauka. Za ku ga gashi nan balance ɗina ya tafi 283, wanda shine ainihin current balance ɗina. To da mutum ya yi wannan, me zai yi? Sai ka dawo cikin investment.
idan za ka yi investing ne, sai ka taɓa investment. Idan ka zo investment, na farko zai nuna maka USDT investment. Za ku ga ga nan balance ɗinka zai nuna maka a nan gurin. Sannan zai nuna maka investment days, yield yana kan 7 days ne. Nan gurin za ka iya canja shi. Kamar misali kana so ka yi investing na kwana ɗaya, to amma kun ga riban shi 0.5% ne. Idan na kwana 3 kake so ka yi locking ɗin shi na investment ɗinka, ga shi nan 0.7% ne. Idan kuma na sati ne, to riban tana kaiwa 1% kowane rana. Kun gani? Daily yield ɗinka 1%. So don haka nan gurin kuma sai kana da USDT W. So idan after 24 hours za su sauke maka riban ka na 1% ɗin nan, amma a wannan balance ɗin za su sauke maka. Za ka ganta a nan gurin, za ka ga USDT W sun sauke maka ita. To wannan dalar tasu ita kuma kana da daman da za ka iya ita ma ka zo ka sa ta kai investing ɗinta a nan. Ita kuma daily yield ɗinta shine 1.5%. Ko kun fahimta? Yanzu kun ga wannan duka claiming ne na riban da aka sauke mun. Tunda na fara depositing a cikin wannan kuɗin, shine riban da na samu a cikin Future Health. Kuma ita ma ana sauke min ita, sai na investing ɗinta. Yanzu wannan dala 159 kullum ana bani 1.5% ɗin shi. Kaga 1.5% ɗin shi ya kai dala 1.5 kenan kullum. So wannan shine. Sai ka zo sai ka danna adadin kamar yadda zan nuna muku a saman nan na farkon nan. Kaga yanzu ina da 283. To idan na 7 days nan zan sa su, kawai zan saka adadin dala 283. Za ka taɓa nan gurin sai ka sa 283 and 83.55. Shikenan, da ka sa, ka tabbatar wannan abin ka dawo da shi kan 7 days, shine zai baka daily profit 1%. In ka kuskura ka bar shi akan 3 days ɗin nan, 0.7% zai baka. Ko kun fahimta? Idan ka ma'ana 0.7% na adadin abin da ka sa. Yanzu kaga 283 nan, bari mu je calculator saboda na wasu ba sa fahimtar percentage ɗin ma, bayanin percentage ɗin. Yanzu bari mu ce 1% of 280, sorry, 283. Kun ga abin da zai dinga sauke mun a wannan dalolin da na kawo, 2.8 dala. So misali wanda ya kawo dala 500 fa, 1% of $500, kun ga dala 5 zai dinga samu kullum. Wanda ya kawo dala 100 fa, 1% of $100, kun ga dala 1 ne kullum. So wannan shine abin da ake nufi. Idan ka bar shi a na 3 days nan kuma 0.7% zai baka. Kaga riban bai kai na wancan ba. So wannan shine abin da muke nufi. So don haka yanzu kun ga kamar yadda muka sa ɗin nan, ka saka amount ɗinka, sai ka zo kawai sai ka danna immediate invest. Shikenan, za ku ga ya successful ya investing. Kun gani? Kun ga ya investing. Oh my God, na 3 days ma na je na sa na manta. To ba matsala. Na 7 days nake so in sa wallahi. Kun ga balance ɗina ya tafi zero. So na ɗan yi mistake a nan. To lalle mutum ya kula a nan gurin, ya tabbatar ya dawo da shi kan 7 days. So wannan shine har abin da za ka yi. Yanzu bayan kwana 3 za su sake min shi gaba ɗaya, sai na sake investing ɗin shi na kwana 7 ɗina in Allah ya yarda. So wannan shine process ɗin. Sannan kuma duk ranar da suka tashi sauke riba ma, a wannan USDT za su sauke maka riban. To idan kana so ka cire riban kuma, za ka dawo ka taɓa nan gurin mine ɗin nan. In ka taɓa daga nan gurin, za ku ga gashi nan an saka withdraw ga kuma exchange. To nan gurin sai ka fara yin exchange ɗin wannan USDT W ɗin naka zuwa USDT kafin ka yi withdraw. Ko kun fahimta? To na farko a nan gurin, kamar yadda kuka sani, nan gurin kamar swap ne. Kun san dai yadda ake swapping a harkar crypto. So za ka ɗauko abin da kake so ka canja zuwa da abin da kake so ka karɓa ne. Abin da baka so ɗin, wanda kake so ka canja shi, shi za ka sa a sama. Wanda kake so kuma shi za ka sa a ƙasa. Kun ga nan USDT ne. To daga nan za ka taɓa, sai ka ɗauko BUSD, USDT W, wannan wanda aka baka ɗin a profit ɗin, ka ganta nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa ta, so za ka ga adadin balance ɗinka da kake da ita. Idan max ne ka taɓa, duka za ta fito. Idan ta fito, za ka juyar da ita ta koma USDT kenan, sai ka danna confirm. So kana danna confirm, za ka ga ta dawo USDT. Za ka ga nan gurin ya dawo zero, za ka ga ta dawo USDT. To kuma a USDT ake withdraw. To da ka tashi yin withdraw kuma, za ka zo ka taɓa nan gurin ne. In ka taɓa nan gurin haka, na farko in ya nuna maka wannan abun, to na farko ba wannan zai nuna maka, zai nuna maka ka setting pin ɗinka ne. Wannan bari ku ga hoton yanzu ne screenshot ɗinsa. Kun ga wannan gurin, shi zai nuna maka da ka taɓa, zai ce maka new payment passport. To za ka iya saka sunanka da ɗan ƙarshen lambar wayarka da wani at ko at ko hash haka. So abin da ka rubuta a nan shi za ka maimaita musu a nan. Da ka maimaita, daga ƙasa za ku ga an rubuta confirm, sai ka taɓa confirm ɗin nan. Da ka taɓa confirm ɗin nan, shikenan, za ka ga yayi successful. Kar ku manta, sau biyu abin da ka rubuta na farko a ƙasa shi za ka rubuta, the same thing, confirmation ne ɗayan gurin. To nan kuma idan ka sake dawowa, zai sake ce maka. To da ka zo nan gurin, misali bayan ka gama saita wancan passport ɗin fa, Da ka sake taɓa gurin withdraw ɗin, da ka zo zai sake ce maka kai setting na phone number ka. Ka gani? You haven't found a withdraw phone number yet. Please bind a withdraw phone number before proceeding with withdraw. Sai ka danna set ɗin kawai. Yanzu ka gani ma ban seta phone number withdraw ɗina ba. Kar ka manta nan gurin country code naka zai fito maka +234 in a Najeriya kake. In a Niger kake kuma ka taɓa ka ɗauko country code ɗinka. In a Ghana kake ma sai ka taɓa ka ɗauko country code ɗinka. So amma ga mu a Najeriya muke, haka wanda yake Kamaru ma kada ya bar shi a +234, ka ɗauko country code ɗin da kake amfani da shi sai ka sa. Sai ka zo sai ka saka wannan phone number naka. Idan kai a Najeriya kake, ka cire zeron farko. So bayan ka gama sawa, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, za su tura verification kan wannan layin naka. Kun gani? Sai ka koma sai ka je cikin message ɗinka sai ka ɗauko wannan code ɗin da suka turo ma. So za ka ɗan jira code ɗin, ya danganta da yanayin nauyin da zai yi. Sorry, ashe code ɗin ma su ma ta cikin WhatsApp suke turowa. Kun gan shi nan? Su ma ta cikin WhatsApp suke turowa. WhatsApp number ka ne dama, ka tabbatar ka buɗe Future Health ɗinka da WhatsApp number ka. Ka gani? Sai ka kwafe shi. In ka danna kwafi, sai ka dawo cikin nan. Cikin application ɗinka sai ka saka wannan, sai ka yi pasting ɗin shi. Da ka pasting ɗin shi sai ka danna confirm. So na ɗauka ma, kun gani, successful set yet. So shikenan. So yanzu already kun ga na gama setting na withdraw na. Na gama setting na payment withdraw nawa. To yanzu abin da zan yi a nan gurin, sai in sake dawowa in taɓa withdraw. Kar ku manta sai ka fara seta na passport ɗin nan. In ka taɓa withdraw, to a nan gurin abin da za ka yi, za ka kawo address ɗin da za ka tura wa wannan abun ɗin naka. Ko kun fahimta? For example, yanzu a ce a Binance ɗina nake so in tura wannan kuɗin. To zan shigo cikin Binance ɗina ne, for example, kamar yadda kuka sani. Zan shigo cikin Binance ɗina ne kamar yadda kuka sani. Sai in duba, sai in taɓa kan wallet ɗina. Idan kuka taɓa kan wallet ɗina haka, sai in danna deposit. Kun ga deposit zan yi yanzu. Zan turo wani abu ne, sai in taɓa USDT. In ban ganta ba ma a nan gurin, ina da choice ɗin da zan iya searching ɗinta kamar yadda kuka sani daga nan gurin. In ka taɓa daga saman nan, za ka iya searching USDT, za ta fito maka haka, sai ka taɓa. To yayin da ka taɓa, za ta nuna maka da kan wane network, sai ka taɓa BNB Smart Chain BEP20 network, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za ta baka wallet address ɗinka, sai ka yi copying ɗinsa haka. Sai ka dawo cikin Future Health ɗinka, sai ka zo sai ka danne, sai ka yi pasting ɗin wannan address ɗin nan gurin na farkon nan kenan. Kaga ka pasting address kenan ko? Okay, sorry. Bari in yi back in sake dawowa. Yawwa, so amount nan za ka fara sawa na farko adadi. Misali, in dalar ka guda 10 ce, za ka sa 10. In guda 50 ce, za ka sa 50. Kun fahimta? Misali sai mu ce guda 100 ce dalar mu. To na ƙasan nan shi ake sa address. Kun fahimta? Sai ka yi pasting ɗin address ɗinka. Bayan ka yi pasting, sai ka zo sai ka sa wannan password ɗin da ka seta na withdraw ɗinka, sai ka rubuta shi. Bayan ka, sorry. Bayan ka yi pasting, za ka zo ka sake taɓa nan gurin. Sai ka rubuta wannan password ɗin da ka rubuta ɗin. Ka gane? Bayan ka gama setting ɗin shi, to sai ka zo sai ka danna nan gurin. Kana danna nan gurin, za su turo maka verification code akan wannan WhatsApp ɗin naka, sai ka koma sai ka yi copying ɗin shi ka zo ka sa. Kana pasting ɗin shi, kana danna withdraw, za ka ga kuɗinka ya tafi cikin exchanger ka. Wannan shine process ɗin da ake bi wajen yin withdraw a cikin Future Health app. Ubangiji Allah ya sa mu fahimta, Allah ya datar da mu. Kuma haka ake deposit, nan gurin ake taɓawa, sai a ɗauki receiving address, a tabbatar ana in an gan shi a nan, a tabbatar an dawo da shi kan BSC. In aka je can withdraw ma, sai a yo withdraw kan BEP20 network. So wannan shine process ɗin da nake son nuna mana wannan bidiyon. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah shi ya mana gaba.